Dalili guda huɗu nake son ƙasan Iran. Na farko shine America, despite barazanar military threat da America take wa ƙasan Iran, Iran ba ta yi back up ba, ba ta sare ba. No retreat, no surrender. Barazanan soja da ƙasan America take wa ƙasan Iran cewa za ta murƙushe ta, in fact za ta mai da ƙasan kamar toka, irin barazana dai, amma bai sa ƙasan Iran sun karaya sun tsorata ba. Misali, idan kuka iya tunawa, shugaban ƙasan Venezuela Maduro, idan kuka iya tunawa, ƙasan America da ta zo za ta mishi barazana za ta kama shi, kafin ta kama shi ya fara roƙon ƙasan America, yana irin "Peace, peace, peace, a yi haƙuri, a zauna lafiya, a zauna lafiya." Shi zaman lafiya yake so. Da zaran America sun sa ka a gaba za su gama da kai, kana kiran zaman lafiya, to America ba su da yafiya, ba za su taɓa yafe maka ba sai sun tabbatar cewa sun yi eliminating ɗinka, ba ka duniya, kafin su yafe maka. Wato sai sun tabbatar sai sun gama da kai, sai ka je barzaku kafin su barka. Haka America suke. Lokacin da America za su yaƙi ƙasanku, idan kuka nuna tsoro, kuka nuna a zauna lafiya, to sai sun yaƙe ku. Ba sa yafiya. Abin da ya faru kenan a Venezuela, abin da ya faru a Libya. Despite cewa accusation, zargin da suke wa Gaddafi cewa Gaddafi yana yunƙurin ƙera nuclear weapons, nuclear bombs, you understand? Suka ce ya ajiye wannan ƙudurin. Idan ya ajiye wannan ƙudurin, cewa su kuma za su yafe mishi, kuma za su yi inspecting, za su zo su yi bincike through International Atomic Energy Agency, za su zo su gani cewa lalle an samu an narkar da wannan uranium enriched ɗin, kuma aka yi inspecting, aka je aka narkar da shi, aka tabbatar cewa yanzu baya nuclear programs. Sannan kuma missile program nashi shi ma aka zo aka yi destroying ɗin shi. Kuma suka zo ranan aka shiga ƙasan Libya, aka tabbatar cewa productions ɗin shi gaba ɗaya baya aiki, missile production ɗin shi baya aiki, an rusa shi gaba ɗaya, amma ba su yafe mishi ba sanda suka tabbatar sun yi eliminating ɗin shi a duniya har da sauran yaran shi. To haka Amerika suke. Iran sun sani, sun koyi tarihi. Iran suna da tarihi. Iran ba su manta da tarihi ba. Shi yasa ƙasan Iran suke burge ni, you understand? Ku duba ku gani cewa duk barazanar da Amerika suke wa ƙasan Iran da ƙasashen Turai, amma hakan bai sa ƙasan Iran ta karaya ba, ta ji tsoro ba, ta jajirce akan abin da take so ta cimma. Me Iran take so ta cimma? Iran tana so ta cimma cewa tana iya producing komai a ƙasanta. A'a, drones production ne, missile production ne, a'a, batun nuclear weapons. That is one of the greatest goals and objectives na ƙasar Iran. Manufan ƙasar Iran, niyyanta shine ta mallaki makamin nuclear. Wa'yansu suna cewa sun mallaki makamin nuclear, wa'yansu kuma sun ce har yanzu suna 60% ba su mallaki makamin nuclear ba, wato suna da 404.9 kilograms na uranium, amma har yanzu ba su mallaka ba. Allahu alam, Allah ya fi mu sani. Wannan shine na farko. Na biyu shine political isolation. Ƙasashen Amerika da ita da ƙawayenta sun daina hulɗa na diplomasi, na siyasa tsakanin Iran. Simple because Iran ta samu matsala da ƙasan Isra'ila. Sun yanke, misali kamar ƙasan Ingila, sun ma proscribing ɗin IRGC a matsayin terrorist organization. Simple because sun ƙi yadda su bi umarni daga Amerika. Sun fi because su sauƙar da kansu su bi Amerika, sun ƙi. Simple because sun yi normalization da ƙasan Isra'ila. In fact, sun ce ba za su yadda su yi recognizing ƙasar Isra'ila ba, su yadda cewa Isra'ila a matsayin ƙasa ba, su yadda ba. Sannan kuma sun ƙi yadda su yi participating a Abraham Accord, wato su yi normalizing kasuwanci, a'a, embassy ne Isra'ila ta buɗe a ƙasan Iran, Iran ta buɗe a ƙasar Isra'ila, a'a, kasuwanci, duka sun ƙi yadda. Wannan shine ya jawo ƙasan Iran political isolation. Wannan na biyu kenan. Sanction, takunkumi na shekara 45 bai sa ƙasan Iran ta sare ba, ta ji tsoro. Shekara 40 ana sa muku takunkumi, ku sare ku bi wayannan Turawan Yamma, sun ƙi yadda. Duk.
Abin da suke gadara da shi, mu ma za mu ƙera shi, kuma ba ma tsoron shi. Sanction, takunkumi da aka sa mana, ba zai sa mu mutu ba. In fact, shine zai sa mu pains, shine zai gina mu, mu yi hazaƙa ƙoƙarin gina ƙasarmu. Hakan ya kawo musu me? Ya kawo musu son junansu. Hakan ya kawo musu unity, haɗin kai. Ku duba ƙasan Iran, tana cikin developed nation wanda suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba. Labeling and stigmatizations: ƙasashen yamma, Amerika da ƙasashen yamma suna ɗaukan mutanen ƙasan Iran a matsayin 'yan ta'adda simple because cewa sun ce they don't want to bow down, sun ƙi yarda su bi umarni daga gare su, sun ƙi yarda su bi su, they don't want to be answerable to them. Shi yasa suka ce musu, su kuma suka ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda. Wannan shine jajircewan da ake so kowane ƙasa ya yi idan kana son ci gaba. In fact, an yi hira da foreign minister na ƙasan Iran, Abbas Araghchi. Abbas Araghchi ya ce ƙasan Iran ba ƙasa ba ne wanda za ka kashe mutum ɗaya, ɗaya ya gudu ko ya sare ko ya karya. In fact, shi ma wanda ya kashe shi kuma wancan ma zai nuna cewa hazaƙan cewa lalle shi yanzu ma ya samu mora wanda zai facing abin da yake so ya facing. So haka ake son ƙasa. Ku duba Venezuela. Venezuela sun ba wa mutane kunya. Shugabansu, shugaban ƙasansu, aka zo aka kama shi kamar yadda ake kama tsuntsu ko fara. Haka aka kama shi aka tafi da shi Amerika. Ana so a yanke mishi hukunci simple because ya ce ba zai bi ƙasan Amerika ba, ba zai musu biyayya ba. Shi kenan, shine dalilin, ba wani abu ba. Allah ya sa mu dace.